Shugaba Muhammadu Buhari ya nemi al'ummar ƙasa da su rungumi bin ƙa'idojin wannan cuta, waɗanda suka haɗa da kaucewa taron jama'a da kuma bayar da tazara tsakanin juna, gami da sanya takunkumin rufe baki da hanci. Hakan da yana cikin sanarwar da mai magana da yawun shugaban ƙasar Malam Garba Shehu ya fitar a daren Lahadi, wadda ciki ya jaddada batun dokar da shugaban ƙasa ya amince da ita na hukunta waɗanda suka bijirewa dokokin. A don haka ma shugaban ya ce idan har jama'a ba su bi ƙa'idojin ba, to gwamnati ba ta da wani zaɓi face ta sanya dokar kulle. Jim kaɗan da wannan sanarwa, Malam Garba Shehu ya yi mana ƙarin haske a kai.
To, doka ce ka san aka kafa satin da ya wuce don ta tilasta saka takunkumi da kuma nesanta juna a gurin da jama'a suke tare da yawa. Abin da ake kira ga gwamnatocin jihohi da masu kame da ƙananan hukumomi, a yi ƙoƙari a bi dokar nan domin Allah ya sa wannan hauhawa da yaɗuwa da wannan ciwo yake a samu sauƙi, don kada ta kai mu ga a sake ci kulle ƙasa ɗin nan. Gwamnati ba ta son kulle wannan saboda ta san abu ne mai ciwo. Akwai wanda bai fita da samun ba bai samu abin da zai ci ba.
To ko akwai wani shiri da gwamnatin ta yi musamman domin sauƙaƙa wa mutane samun takunkumin rufe baki da hanci, kasancewar yana da tsada a wasu yankunan?
Ai baka sani ba, mutane ne suke matsawa kansu. Ba a ce fa takunkumin nan sai wanda bature yi ba fa. Shi buƙatar yawanci ma'aikatan lafiya kyalle ake so ka yanka ka rufe hancinka da baki. Kuma mutane da yawa yanzu za ka ga cewa ko teloli ma yanzu in ka kai ɗinkin babbar riga ko mace ta kai ɗin zani, a cikin yadin naka za a yanka a maka daidai salo na sutura da za ka saka. Kar a matsa a ce wasu ta likita dole wanda likitoci suke sa ko yawanci shawarar da ake ba da kenan.
Tuni dai al'ummar ƙasa suka fara bayyana ra'ayoyinsu kan wannan batu.
A gaskiya mun zaɓi mu sanya takunkumi da mu koma lockdown. Allah ya ba mu ikon kiyaye doka.
Muna shawartar 'yan Najeriya da wanda ya yarda da wanda bai yarda ba, da Allah kowa ya samu takunkumi ya rufe baki da hancinsa, domin lockdown fa babu daɗi.
To sai dai duk da wannan gargaɗi na shugaba Buhari, tuni jam'iyyar PDP mai adawa ta yi tir kan yadda ta ce shugaban ya shige gaba wajen kare dokokin yaƙi da cutar a ƙarshen mako a yayin taron sabunta rajistar shiga jam'iyyar APC a garin Daura. Sanarwar da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Kola Ologbondiyan ya fitar ya nemi 'yan Najeriya da kada su koyi da ɗabi'ar da shugaban ƙasa da 'yan jam'iyyarsa suka yi a Dauran. Dokar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya hannu a makon da ya gabata dai ta amince da hukuncin ɗaurin wata 6 a gidan gyaran hali ko zaɓin tara ko kuma ma baki ɗaya ga duk wanda aka samu baya sanya takunkumin baki da hanci. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.